Assalamu alaikum, barka da warhaka, barka da wannan lokaci. Kuna sauraron mu live on Qibla FM. Duk inda kake saurara wannan lokaci, ka gaya ma dan wanka, abokan arziki, ka gaya musu muna nan kai tsaye tare da Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah. Ina ce dukkan ku kun ji sanarwar. Jiya an yi magana kan Qibla FM, shekaran jiya an yi. Tun couple of weeks ke ga ana ta bubbugawa kan zancen shin ya dace yin sulhu tsakanin yan bindiga, yan ta'adda kamar su Bello Turji da musulmai, al'umman manzan Allah, musamman kuma mutanen arewa. Wasu suka ce wai sam, wai addini ya hana wannan abin nan, wai addini ya hana. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ya jefa ƙalubale, ya ce duk malamin da ya ce addini ya hana, yana gayyatar shi ya fito, ya fito, ya so a buɗe inda wato mai shin zai nuna addini ya hana, shi kuma zai nuna addini bai hana ba, zai nuna addini bai hana ba. To gashi nan kusan sati ba wani malamin da ya mika wuya. To lokaci ya kai, shi wanda ya jefa kalubalen dole ne ma al'umma adalci. In an ki karɓar wannan ƙalubale, ya kamata ya warware maganan, al'umma su fahimci gaske wannan zance, domin wannan abin da ake ciki, wato shanin rashin zaman lafiya na yan bindiga da kuma yan ta'adda, da dama mutane suna rashin rayukansu, wasu 'ya'ya an bar su marayu. Sheikh Musa Asadus Sunnah ya ce wai in aka ci gaba da wannan abin, in aka ci gaba da shi, wai ba zai haifar da wani alkhairi ba. Wai dole ne in dai ya kan wannan mutanen bai aiki ba, a yi sulhu. Za mu je mu mi sallama yanzu nan mu ci gaban Qibla FM. Assalamu alaikum, Sheikh Asadus Sunnah, muna ce maka welcome to Qibla FM, Sheikh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Masha Allah. Sheikh,
ina ma 'yan uwa.
Muna fata da kai da iyali kuna lafiya.
Wallahi alhamdulillah, nahnu fi afiyatin wa sihhatin, walillahi alhamd.
Alhamdulillah. Sheikh, wato kamar da duniya aka sani kuma aka shaida, ka jefa ƙalubale inda ka ce duk malamin da yake yana ganin yana da hujja cewa kaman bai dace ba a yi sulhu da su Bello Turji, ka ce malamin nan ya fito ya zo ya nuna inda addini ya hana. Ka ce zo, in ya zo kuma ya nuna wato inda abin ya hana, to za a yi a gyara abin, za a gyara, bi ma'ana za ka janye ya so a ka karɓi gaskiya inda mai shike da gaskiya. Amma wannan ƙalubale da ka jefa an ki fitowa. Wasu ta kasa sun ce mini wai in gaya maka tsakani da Allah ba su da amsan nan. Wasu suka ce suna da shi, wanda suka ce suke da suna da shi, na ce ga Sheikh Asadus Sunnah, ku zo ku kada da shi. Sai suka ce a ni suke so in maka tambaya. Na ce a'a, ka ce malami ya fito. To na gan kaman abin shi dai ka amsa makanka, al'umma su ci amfani. Sulhu an yi Hudaibiya. Cikin musulunci in aka zo shanin sulhu, zance Hudaibiya yana zuwa sama-sama farko, domin mai gidanmu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya lead wannan sulhun da shi ya lead. Sannan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya deal da mutanen yan ta'adda, ya deal da su, ya zauna da su zamani ɗaya, sun fitine shi. Wani anya ya biya magance situation nan? Sahabbai bayan manzo Allah su kuma sun zauna zamanin da yake sun yi samu wannan jarabta na yan bindiga, yan ta'adda, su kuma wani anya suka bi suka warware wannan abin? Sun yarda da sulhu sun yi da suka yi aka kare, ko dai a haramun ne? Ina son Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah ka doki abin magana ka deliver muna wannan presentation ko da na minti 30 ne. Also in the calend mun zo maka da tambayoyi, mu kuma buɗe waya mu doku kira al'umma. Bismillah, Sheikh Asadus Sunnah.
الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. أما بعد, ‘yan uwa waɗanda suke saurare na da kuma jina a wannan lokaci, ne musu gaisuwa irin ta addinin musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Farko dai, yau muna 1 ga watan Rabi'in al-Awwal ne, Hijira ta babba ɗan babba farin jakada annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda ya daidai da 25 ga watan 8 shekara 2025. A Mustapha, da kai da waɗanda suke ba da aron lokacinsu a wannan lokacin don sauraron mu, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Mustapha, ina so in yi muƙaddima guda uku kafin in fara. Muƙaddima ta farko shine akwai matsalolin da ba zan so in faɗaɗa shigar su ba idan suna da alaƙa da harkokin tsaro. Kamar yadda ka sani, a harkar tsaro abu ne da ba wani jami'in tsaro da zai zo kan social media ya ce zai tattauna abin da yake yana da alaƙa, saboda yayin da ake so a gyara matsalar tsaro, in ka fito abin da ba na social media ba ne ka faɗe shi a social media, to ka lalata abubuwa. Abu na biyu shine wato wa'inda kaga suna cewa ba za a yi sulhun nan ba, to a binciken da ne ba za su fita daga ɗayan mutum bakwai ba. Abu na farko, Mustapha, akwai 'yan siyasa. 'Yan siyasa, ka san akwai wata ƙa'ida da Larabawa ke cewa masa'ibu ƙaumin inda ƙaumin masalihu. Sanda wani ya shiga bala'i, wani lokacin shigar ka bala'i shi maslaha ce gare shi. Don wasu a haka Allah ya tsara za su rayu, za su ci abinci. Likita, sanda mara lafiya zai shiga rashin lafiya, to shi maslaha ce gare shi, don in ba a yi ciwo ba, babu hanyar da zai rayu ya ci abinci. Ka fahimta? So wasu lalacewa haka tsaro daga nan zuwa shekara ta 2027 shine abin da zai ba su damar yin kamfen da sunan tsaro don a zaɓe su. Ɗaya kenan. Na ɓangare na biyu, sai malaman da hassada ta shiga tsakaninmu da su, waɗanda suke ganin cewa wasu sun faɗa a inda za su iya faɗa, saƙo ya zo mana cewa ai ba Malam Asadu Sunna kaɗai ba ne malami a Najeriya, akwai waɗanda sun fi shi ta fuskar shekaru da ilimi, don me yasa a ce shi zai jagoranci irin wannan abin? Wannan ɓangare na biyu kenan. Ɓangare na uku, sai waɗanda suka zo yanzu da sunan kafa ƙungiyar Hausawa, waɗanda suke so sai an ware tsakanin Bafulatani da Bahaushe a daidai lokacin da ake kiran Hausa Fulani gaba ɗaya, wanda kowa ya san irin nau'in waɗannan mutanen. Waɗannan su ne ɓangare na uku. Ɓangare na huɗu, sai waɗanda bala'in nan ba a cikinsa suke ba, a cikin birane suke zaune inda fitinan nan take. Yadda mu muka je muka ganta da idanta, muka ganta tana tafiya da ƙafarta, su ba a nan suke rayuwa ba. Ɓangare na biyar su ne waɗanda ba su san komai kan matsalar nan ba, kuma suna saka baki a cikinta, suna fushi da fushin wani, suna yadda da yaddar wani. Ma'ana, in suna goyon bayan wani malami ne, ɗan siyasa ne, ɗan boko ne, daga ran da ya fito ya yi magana akan matsalar nan, ko da bai san komai akan ta ba, bai taɓa zuwa inda matsalar nan take ba, to za su yadda da yaddarsa, za su kuma ƙi yadda da ƙin yaddarsa. Wa'anda a ƙarƙashin wannan wasu 'yan social media duk akan wannan wasu ke ta yaɗa wasu abubuwan da ba su da tabbas a kansu. Ɓangare na shida, sai waɗanda suke samun kuɗi da matsalan nan, tun daga waɗanda suke siyar musu da makamai, ɗaya kenan, sannan da waɗanda suke siyar musu da abinci da kayan masarufi. Idan inda ake fitinan nan, Mustapha, za ka samu abin da ake siyar da shi ₦500 a cikin gari, idan an ɗauka in an je a can ana iya sayar musu da shi ₦5,000. To yanzu wannan ita ce sana'arsa a can, ta hanyar yake samun arziki. Sai kuka zo da maganar sulhu, za a yi zaman lafiya. Yanzu maimakon da sai an kai musu sanda ana cikin fitina su siya abin 500, 5,000, to yanzu za su iya shigowa cikin gari ana zaune lafiya su shiga, shi kasuwancinsa ya mutu. To waɗannan nau'in dole sai sun yi rigima da ku, sai sun yi faɗa da ku. Sannan sai ɓangare na bakwai, su ne 'yan bokon da suke ganin sun yi karatu a jami'o'i, wani ya yi digiri, wani ya yi masters, wani yana ganin ya zama dakta akan abin da ya shafi harkar tsaro, a takarda ya karanta.
To yana ganin irin wannan matsalar bai kamata a ɗauko malamin addini a sa shi gaba ba, a ce shi zai jagorance ta. Su da suka karanta matsalar tsaro a takarda, su ya kamata a ɗauko a sa gaba, a ce su za su jagoranci abin. Na rantse maka da Allah, duk wanda kaga yana suka yana cewa bai yadda ba, to da wuya ya fita daga ɗaya cikin waɗannan nau'in mutane bakwai da na faɗa maka. Abu na biyu, na uku, wanda akan shi nake so in yi gini a maganganun da zan yi, Mustapha Art. Magana ta farko, Mustapha Art, Allah fa ya aiko annabawa saboda dalilai ne guda biyu. Dalili na farko shine mutane su san Allah, su bauta masa, kar su haɗa Allah da kowa. Ma'ana, dalili na farko babba da yasa Allah ya aiko annabawa, da wanda annabi ya sani da wanda Allah bai sanar da shi ba, shine dan mutane su gyara alaƙar su da Allah a matsayin Allah na wanda ya halitta, ya samar da buƙatar halittar, ya ɗauki nauyin kulawa da ita. Dalili na biyu shine ana so mutane su gyara mu'amala tsakaninsu, kada wani ya cuci wani. Duk haƙƙin da zaka ci karo da shi a Ƙur'ani bai fita daga ɗayan biyu. Ko ka samu wannan haƙƙin na Allah ne, ko ka samu wannan haƙƙin na bayan Allah ne. To su malamai da ake ce musu malamai magada annabawa, su sani cewa daga cikin aikin fa da annabawa suka yi bayan ƙoƙarin gyara alaƙar mutane tsakaninsu da Allah, to akwai ƙoƙarin abin da ya lalace na tsakanin mutane na mu'amala, wani kar ya cuci wani. Daga cikin aikin annabawan shine dan su gyara wannan. Babu lokaci, annabi ɗaya kawai zan ba da misali da shi a cikin Alƙur'ani, shine Annabi Musa. Babu wani annabi da Allah subhanahu wa ta'ala ya dinga faɗar sunansa a Ƙur'ani sama da Annabi Musa, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ambace shi a gurare da yawa. Lokacin da ya aike shi, Annabi Musa da Haruna, ya ce su je wajen Fir'auna. Da suka tashi za su tafi wajen Fir'auna, daga cikin dalilin da yasa Allah ya aiki Annabi Musa da Haruna ya ce su je wajen Fir'auna, Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa mana dalili cewa fa'atiyahu, ku je ku same shi. Faƙula, ku ce masa, inna rasula rabbik, mu ‘yan saƙo ne daga wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Fa arsil ma'ana bani Isra'ila, ka saki bani Isra'ila tare da mu. Wala tu'adhibuhum, ka daina musu azaba. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi kwatankwacin irin wannan cikin Suratu Shu'ara'i. Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa idh nada rabbuka Musa an itil qauma adh-dhalimin qauma fir'auna ala yattaqun, qala rabbi inni akhafu an yukadhibun wa yadiqu sadri wa la yantaliqu lisani fa arsil ila Harun. Har Annabi Musa ya kawo complain, da ya kawo complain har aka je inda Annabi Musa ya faɗa ma ainihin wato Fir'auna cewa daga cikin dalilan da yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya aiko shi shine ya saki bani Isra'ila ya daina azabtar da su. Ashe bayan saƙo da yake ɗauke da shi na su bauta ma Allah, kar a haɗa shi da kowa, a daidai lokacin da kuma take fuskantar wani bala'i ana azabtar da ita, Allah ya tura Annabi Musa da Haruna cewa a je a sami Fir'auna ya ji tsoron Allah, ya daina azabtar da bayin da bai kamata ya azabtar da su ba. Wannan ya nuna maka cewa idan al'umma na fuskantar matsala, malamai su koma gefe su ce wai aikin su kaɗai shine su ja baki a fassara, ba za su tashi su yi aiki ba wajen cire al'ummar su daga cikin wannan matsalar gwargwadon yadda za su iya yi. To wannan ya nuna maka cewa a wannan babin ba su zama malamai magada annabawa, matuƙar suna da ikon yin haka. Wannan kenan. Abu na gaba bayan wannan, Musafa, kamar yadda ka faɗa, na faɗa na sa cewa idan akwai wanda zai karɓi tattaunawa a cikin malaman duk da suke inkari, yau na tabbatar da ba da sanarwar nan kusan kwana 7 babu wanda ya karɓa. To rashin karɓan yasa na ga bari mu zo mu tattauna. Ta ɗayan biyu, ko abin da muka faɗa ya zama daidai, sai dai mutum ya mukabara ya ƙi karɓa, ko kuma mutum ya zamanto abin da muke fahimta ya zama kuskure ne, to sai ka zo kai mana gyara. Wannan kenan. A ƙarƙashin wannan, farko tukunna, meye dalilin da ya sa muka zaɓi muka ce a yi sulhu? Wannan ita ce magana ta farko. Dalilin da ya sa muka ce a yi sulhu saboda ayoyin Ƙur'ani. Na farko, Allah ya faɗa mana a Suratul Nisa'i aya ta 114, ce mana ya la khaira fi kathirin min najwahu.
Mafi yawancin mutane meeting ɗin da suke haɗuwa a yi, Allah sai ce babu alheri a cikin meeting ɗin. Sai ya ce illa man amara bi sadaqatin. Sai meeting ɗin da ka halatta wanda aka tara mutane aka tattauna ana ƙoƙarin ya za a yi sadaka, au ma'arufin, ko ai wani abu wanda ya dace da shari'a, au islahin bainan nasi, ko ai gyara tsakanin wasu mutane. Kaga au islahin bainan nasi kenan, idan zaka halarci wani meeting, daga cikin sharaɗin meeting ɗin ya zamanto wasu mutane sun samu matsala tsakanin su, aka kira meeting ya za a yi a gyara tsakanin wane da wane da matsala ta faru. Allah ya faɗa in ba da wa'annan sharuɗan guda uku ba ka halarci meeting, Allah ya ce to mafi yawancin meeting ɗin da mutane suke yi babu alkhairi a ciki. Sai ya ce wa man yaf'al zalika, duk mutumin da ya halarci meeting da ɗaya daga cikin manufofi guda uku, za a yi sadaka a meeting ɗin ko wani abu wanda ya dace da shari'a ko gyara tsakanin wasu mutane, ibtiga mardatillahi, ya halarci meeting ɗin yana neman yardar Allah. Allah sai ya ce fa sawfa nu'tihi ajran azima, da sannu sai mun bashi lada wanda yake babba. To yadda wasu ke faɗa maganan ayoyin aure zan kawo su, sannan sai in faɗa abin da zan faɗa akan ayoyin. Aya ta farko kenan wanda ya nuna mana cewa ba wai ka tashi kai aiki ba, ka je meeting kaɗai wanda zai ƙunshi wasu mutane sun samu matsala da niyyar ya za a yi gyara tsakaninsu. Allah ya ce wanda ya haka dan neman yarda Allah, Allah ya ce ni kuma sai na bashi lada babba. To idan meeting kaɗai in kai wannan Allah zai baka lada babba, ya kuma irin aikin da zaka tashi ka yi wanda yake buƙatar energy, ƙarfi da dukkan kowane irin abu dan kai ƙoƙarin kai gyara tsakanin mutane. Ɗaya kenan. Aya ta biyu Allah ya ce yas'alunaka anil anfali, suna tambayar ka dangane da ganima. Allah sai ya ce qulil anfalu lillahi war rasul, ka ce hukuncin ganima yana wajen Allah da Annabi. Sai ya ce fattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Sai ya ce wa aslihu, ku gyara zata bainakum, tsakaninku, wa ati'ullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Me dalilin da yasa a nan wajen Allah ya faɗi wannan? Saboda rigima da matsala aka samu tsakanin sahabbai akan ganima, wasu suka ce ga yadda za, wasu suka ce ga yadda za yi. Allah ya ce a'a, Allah da Annabi za su faɗi yadda za a yi, sannan ku kuma ku ji tsoron Allah, sannan wa aslihu, ku gyara tsakaninku, sannan wa atiqullaha wa rasulahu in kuntum mu'minin. Idan ka dawo maganan aure da Allah ya ce wal mutallaqatu yatarabbasna bi anfusihinna thalathata qurun wa la yahillu lahunna an yaktumna ma khalaqa Allahu fi arhamihinna in kunna yu'minna billahi wal yawmil akhir. Sai ya ce wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi dhalika in aradu islahan. Mazajen su suka fi cancanta su mai da su in suna nufin za su yi gyara, za su yi sulhu tsakanin su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan ayoyi na farko kenan. Abu na biyu, maganan ai gyara idan ɓanna ta taso, wannan fa wasiya ce ta manzon Allah. Hadisi ya tabbata cikin Sunan Tirmizi. Al-Imam Tirmizi ya kawo shi mai lamba ta 2509, hadisin an Ummi Darda, daga Abi Darda take cewa manzon Allah ya ce ala ukhbirukum, ba zan baku labari ba, bi afdala min darajati siyami was salati was sadaqa, da abin da yafi darajar ka tsaya kana sallan azumin nafila da sallah da sadaka. Qalu, suka ce bala, annabi faɗa mana. Qala, sai manzon Allah ya ce salahu zatil baini, lokacin da al'umma za ta samu matsala ka tashi kana ƙoƙarin ya za ka gyara tsakaninsu, ya fi wanda ya tsaya yana sallan nafila da sadaka ta nafila da azumin nafila. Sai ya ce fa inna fasada zatil baini, domin lalacewar mu'amala tsakaninku, sai ce hiyal halika, ita ce mai askewa. Wa yurwa anin nabi annahu qala, annabi ya ce hiyal halikatu, aske take. Sai annabi ya ce la aqulu, bana ce muku tuhliqu sha'ara, tana aske gashi, walakin tahliqu dina. Kenan lalacewar mu'amala tsakanin mutane yana kawo har addinin mutane ma ya lalace. To sai annabi ya nuna wanda zai tashi ya yi ƙoƙarin yin sulhu tsakanin mutane waɗanda suke rigima, wacce ma ta kai ga ɗaukar makami ba, ga matsayinsa a gurin Allah, ballantana wacce ta kai ga a ɗauki makami. Sai manzon Allah ya nuna cewa wannan rigiman addini za ta aske. Abu na uku, wannan sulhun da muke kira sababi ne na samun gafaran Allah subhanahu wa ta'ala. Sannan bayan wannan sulhun nan shi yake tsare Mujtama'a, society da kuma familin gidajen mutane. Shi yasa Allah ta'ala sai ya ce wa in mar'atun khafat min ba'liha nushuzan, idan wata mata tana jin tsoron bijirewar mijinta, kangarewar sa, au iradan, sai Allah ya ce fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha, ba laifi ayi sulhu tsakaninsu. Sai Allah ya ce wasulhu khair, yin sulhu alkhairi ne. To a nan wajen sai wasu suke cewa wai ai ana maganan aure ne, kuma ai al ɗin da ke nan wajen al'ahadiyya ce, ma'ana wannan sulhun da Allah ya faɗa alheri ne. To akwai maganan al-Imam al-Qurtubi da ya faɗa da kuma Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir. Al-Imam al-Qurtubi ya ce wannan al ɗin lil ce, ya game kowane irin sulhu. Sannan Ibn Ashur shi ma yayi magana, duk mai so ya koma cikin Ibn Ashur zai ga maganar da ya a cikin At-Tahrir wa Tanwir, zai ga maganar da Ibn Ashur yayi a ƙarƙashin wannan ayar da Allah ya ce was sulhu khair. Da miji suna rigima, wanda ce yi in akwai wata mata da mijinta suna rigima, kana makotaka da su, ba dole ba ne kama san wani hali suke ciki. Amma tare da haka Allah ya ce ai sulhu tsakaninsu su zauna a daina rigima ya fi alkhairi. Idan mata da miji in suna rigima ai sulhu su daina rigima ya fi zama alkhairi, ina kuma al'ummar da ta kai ga wani ya ɗauki mataki makami, wannan ya ɗauko makami. Da yawa ba su san cewa ba hatta faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an, asali akan rikicin kabilanci wannan aya ta sauka ba, da Allah ya ce ku yi riko da igiyar Allah ga baki ɗaya. Ibn al-Jauzi, da haka akwai qiyasul adna min al-a'la, akwai qiyasul aula, akwai qiyasul adna. Idan mata da miji in suna rigima ai sulhun su alkhairi ne. To ai abin da yafi zama alkhairi idan al'umma tana rigima wacce ta kai ga ɗaukar makami, ai sulhun su yafi zama alkhairi sama da mata da mijin da suke rigima. Dan watakila mata da miji in suna rigima su ta shafa, wani wanda ke makotaka da su ba dole ba ne ma ya san wani hali suke ciki. Amma al'ummar da ta kai suna rigimar da har an ɗauki makami, to yin sulhu akan ta ta daina rigima ya fi muhimmanci sama da yin sulhu ga mata da miji in suna rigima. Tare da idan da wannan yin sulhu da mata da miji alkhairi ne, to da ana kawo ismu tabdil wanda khair din yana ɗaukan haka, wasulhu khair, to da sai a ce wasulhu, yin sulhu tsakanin ɓangarori guda biyu na mutane ko musulmai waɗanda suke kashe juna ya fi shine mafi alheri sama da mata da miji idan suna rigima. Ibn al-Jauzi ya kawo sababin nuzul, wanda ya rasu hijira 597, a cikin tafsirin shi ya faɗi cewa akwai sababi guda uku da malamai suka kawo. Me yasa nan gurin Allah ya ce wasu kai? Mata ce fa kana zaune tare da ita, shari'ar musulunci ta ba ta daman da ku rabu da ita, tana iya haƙura da wasu haƙoƙinta ta ci gaba da zaman aure ƙarƙashinka, ku yi sulhu da ita. Kuma Allah ya nuna cewa yin wannan sulhun ta haƙura da wasu haƙoƙinta ta zauna ƙarƙashinka ya fi alkhairi sama da arabu. Sai ya kawo cewa na farko shine Sauda ta ji tsoron an yi tsallika ha Rasulullahi, manzon Allah zai iya sakinta saboda shekaru ya da. Sai ta ce faƙala, sai ta ce ya ahaduha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama la tutalliquni wa amsikni waj'al yawmi li Aisha, fa fa'ala. Wannan ita ce maganan Ibn Abbasin da Ikrama. Sai ta ce da lokacin da ta ga kamar annabi zai iya sakinta, sai ta ce a'a, abinda take buƙatar ranar kwanakinta ta ba wa Nana Aisha, abinda take buƙatar annabi ya batta a matsayin mata har ta koma zuwa ga Allah. Magana ta biyu da ya kawo shine annabinta Muhammad bin Maslama kana ta Tarafi bin Khadij fa kariha minha amran, sai ya kyamaci wani abu shi wannan Muhammad bin Maslama din, wa imma wato ghairatan, ko dai saboda kishi, fa arada talaqaha, sai ya so sake ta. Sai ta ce kakka sake ni, wa qasim li ma shi'ita, ka raba min abin da ka ga dama. Sai wannan aya ta sauka, wadda ita ce maganar Zuhuri da Ibn Musayyib da Muqatil. Sai ya ce wasu muhakaula. Al-Imam al-Bukhari ya kawo babu in mar'atun khafat min ba'aliha nushudan aw iradan, ya kawo daga Hisham an abihi an Aisha take cewa Wa in mar'atun khafat min ba'aliha nushudan aw iradan, qalat, sai take cewa hiya al mar'atu takunu inda ar-rajuli, ita ce matar da ke ƙarƙashin namiji, la yastaskiru minha fa yuridu talaqaha, bai son zama da ita, yana so ya rabu da ita, wa ya tazawwaju gairaha, ya auri wata. Taqulu lahu, sai ta ce wa mijin, amsikni wala tutalliqni, ka riƙe ni kakka sake ni, summa tazawwaj gairi, sannan ka auri wata ta, fa anta fi hillin minan nafaqati alayya wal ismati li. Fadhalika qawluhu ta'ala fala junaha alayhima an yusliha bainahuma sulha was sulhu khair. Haka al-Imam al-Bukhari ya kawo. Siyarwa da rabon kwana tana da iko ta ce ta ɗauke wa miji, amma ya batta ta ci gaba da zama, haƙƙinta ne wannan tasir yadda shi. Sai ya ce ki wannan shine faɗin Allah da ya ce fala junaha alaihima an yusliha bainahuma sulha was sulhu khair. Waccan maganar da na kawo ɗazu, na ce al-Imam al-Qurtubi ya kawo cewa qauluhu was-sulhu khair, sai ya ce lafzun amun mutlaqun yaktadi anna sulha al-haqiqiyya, lafazi ne gamamme wanda yake hukunta sulhu na haƙiƙa, alladhi taskunu ilayhi an-nufus, wanda rayuwa rai suke natsuwa tattare da shi, wa yazulu bihi al-khilafu, saɓani yake gushewa, khairun, yafi alheri, alal itlaq, akan wa alal itlaq gaba ɗaya. Sai ya ce wa yadkhulu fi hadha al-ma'ana jami'u ma yaqau alaihi sulhu, yakan shiga cikin wannan ma'ana duk abin da sulhu zai auku bainar rajuli wa mar'atihi, tsakanin namiji da mace, fi malin aw wata'in aw ghairi zalika. Sai ya ce khairun, ai khairun min al-furqa, ya fi alheri da rabuwa. Fa inna tamadi ala al-khilafi, domin a dogi a ci gaba da saɓani, wa shahana, gaba ta shiga, wal mubagada, da kiyayya, hiya qawaidu sharri, wanda gaba da kiyayya wannan qawa'idoji ne na sharri. Sai ya ce akan wannan ne manzon Allah ya faɗa akan kiyayya, sai ya ce inna hal haliqatu, ya'ani haliqatu dini la haliqatu sha'ari. A sai ya kawo a matsala ta biyar a cikin tafsirin shi. Ibnu Kasir ya kawo irin waɗannan. Ibnu Ashur shi ma ya kawo, ya ce wa ta'rifu fi qawlihi was sulhu khairun ta'riful jins wa laysa ta'rif al ahad, kamar yadda wasu ke cewa. Ya ce ta'arifi ne na al ahad, na aljinsi, ba ta'arifi ba ne al ahadiyya. Wannan wata ka'ida ce ta Larabci da wasu ke cewa wai wannan al din yana komawa zuwa ga wancan sulhun shine mafi alkhairi. To akwai lokacin da za a ambaci abu ƙarami, in ya dace to na sama da shi shine mafi dacewa. Akwai lokacin da za a ambaci abu ƙarami mai muni, to na sama da shi shine muni. Yanzu Mustapha, a duk Qur'ani babu inda Allah ya ce kakka mari babanka. Ko akwai?
Babu.
Abinda Allah ya ce shine fala taqul lahumu uffin, kakka ce musu tir, sannan wala tanharhuma, kuma kakka buga musu tsawa. To in an hana ka faɗa wannan kalman, to min babi aula kakkai sama da abin da ke wannan. To in mun yadda sulhu tsakanin mata da miji su daina rigima alkhairi ne, to matsalar da ta fi ƙarfin tsakanin mata da miji a yi sulhu ya fi zama alkhairi sama da sulhu tsakanin mata da miji. Wannan kenan. To yanzu ayoyin da suka nuna haka, inna wa in khiftum shiqaqa bainihima fa ba'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha in yuridu islahan yuwaffiqillahu bainahuma inna Allaha kana aliman hakima. Kaga duka wa'annan suna maganan sulhu. To sai in yi mamaki, cin yana musulmi sai ya zo ya ce wai babu sulhu. Kaga wani in baka mai adalci ba, kana iya cewa ya ƙaryata Qur'ani, dan ga ayoyin maganar sulhu nan a Qur'ani. To shubha ta biyu da nake so in ba da amsa a kanta a Mustafa shine ana cewa waɗannan mutanen idan an yi alkawari da su suna warwarewa. Yanzu nau'in mutane guda biyu da Annabi ya yi mu'amala da su, bari mu fara kawo inda ya fara zama, shine garin Makka. Kowa ya san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a garin Makka aka haifi Annabi.
Haka ne.
A nan ya taso, ya fi kowa gaskiya da sanin ya kamata da ƙarfin hali da jarumta. Shekara 40 bai taɓa wa kowa ƙarya ba, ballanta na yi ma Allah ƙarya. Amma daga ran da Annabi ya ce Allah ya aiko shi, aka fara rigima.
Wannan dalilin ta sa Annabi ya yi da'awa a ɓoye shekara 3, sai bayan shekara 3 ya bayyana. Aka zo aka dinga azabtar da wasu sahabbai, yana kallo bai iya cewa komai, sai dai ce musu su yi haƙuri. Yanayi ya bayu ya ce su fara zuwa Habasha su je su zauna. Aka samu mutum 80 da wani abu suka taho Habasha, ya ba da shaida akan Najashi ta tabbata cewa su je wannan garin akwai wani mutum ba musulmi ba ne, ba nasare ne, amma bai zaluntar kowa kuma ba a zaluntar kowa a gurin shi. Suka je suka zauna gurin, aka tura delegate daga Makka dan aje a dawo da su a ci gaba da musu azaba. Daga ƙarshe har aka zo aka yi mitin a Darun Nadwa, aka ɗaya ƙulla ɗayan abubuwa guda uku. Allah ya ce wa idh yamkuru bika alladhina kafaru, ka tuna lokacin da kafirai suka zauna suka shirya maka makirci, liyusbituka, wasu suka ce a kama Annabi a ɗaure shi, aw yaqtuluka aw yukhrijuka, wasu suka ce in an kama Annabi a kashe shi, wasu suka ce idan an kama Annabi a kore shi. Mataki uku suka bayar. Wanda ya niyyar cewa zai kashe ka, hukuncin kisa ne ko da bai samu damar ba. To sun ɗaura cewa a kashe Annabi, kuma sun azabtar da wasu daga cikin sahabbai a garin Makka, sannan kuma suka kore su a wannan garin na Makka. Annabi ya bar garin Makka ya tafi Madina. An ƙwace musu dukiya, haka suka batta babu ko sisi, suka tafi ina? Suka tafi cikin garin Madina. Ga ayoyin nan Allah yana faɗa cewa yas'alunaka anish shahril haram qitalin fihi, sai ce kul, suna tambaye ka hukuncin yaƙi a wata mai alfarma, sai ce kul, ka ce musu qitalin fihi kabirun. Abinda wasu sahabbai suka yi na wata mai alfarma ya shiga su yaƙi a ciki, to wannan abu ne babba. Amma ku kuma bari a lissafa abin da kuka yi. Na farko, wasaddun an sabilillahi, kange mutane da kuka yi kuka hana su zuwa ɗakin Allah, wa kufurun bihi, da kafirce ma Allah ɗin, wal masjidil harami, wa ikhraju ahlihi, da fitar da mutanen garin daga cikin garin. Sai Allah ya ce akbaru inda Allah, ya fi girma a gurin Allah. Kaga an kori Annabi a garin, ya dawo zai shiga an hana shi, an ce ba zai shiga garin ba. Har Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi cewa wato ala tuqatiluna qauman nakasu aymanahum wa hammu bi ikhrajir rasuli. Kaga sun fitar da Annabi. Ya ayyuhal ladhina amanu la tattakhidhu aduwwi wa aduwwakum awliya'a tulquna ilaihim bil mawaddati wa qad kafaru bima ja'akum min al haqqi. Sun kafirce ma abin da aka zo muku da shi na gaskiya, yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum. Sun fitar da Annabi da ku daga cikin wannan garin. Me laifin da kuka yi musu? An tu'minu billahi rabbikum, saboda kun yi imani da Allah. Udhina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu. An yi izini ga waɗanda aka zalunce su su tashi su rama. Kaga da shaidar Allah, Allah ya ce an zalunci Annabi da sahabbai. Su ne wa inna Allah ala nasrihim laqadir. Alladhina ukhriju, wanda aka fitar da su, min diyarihim, daga gidajensu, bi gairi haƙƙin, ba kowane dalili, illa an yaqulu rabbuna Allah, sai dan sun ce Allah ne ubangijinsu. Lil fuqara'il muhajirin alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu. Bayan an yi ma Annaba haka, ya bar garin Makka, ya yadda ya batta da attempting ɗin kashe shi, ya dawo zai zo ya yi aikin umara a shekarar da aka zo Hudaybiya. Annabi ya zo wajen nan sallallahu alaihi wasallama, da aka zo wannan wajen shikenan me zai faru? Sai wannan naƙar da yake kanta kasuwa da ta zo gurin sai ta ja sai ta tsaya. Da ta ja ta tsaya, ta ƙi gaba ta ƙi ba, aka motsa aka motsa ta ƙi. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku ƙyale ta, ina ganin irin abin da ya hana giwa motsawa sanda ta zo za ta rushe ɗakin Allah, shi ya hana wannan dabbar ta motsa. Sai manzon Allah ya ce na rantse da Allah ni kuma yau ba za su tambaye ni duk wani abu da yake da alaka da mutunta ɗakin Allah ba a yau, sai na musu wannan alfarma. Haka aka yi a wannan ranan, tare da ɗakin Allah nan da Annabi ya yarda cewa ba za su tambaye shi wani abu ba yau sai ya musu. Idan ka haɗa an yarda cewa ran mumini ƙwaya ɗaya a gurin Allah ya fi wannan ɗakin na Allah, ya fi wannan ka'abar daraja. Amma manzon Allah ya yarda da wannan. To da aka yi wa'annan abubuwan, shin wa'annan mutanen da Annabi ya yi wa'annan da su, shin ‘yan ta'adda ne ko ba ‘yan ta'adda ba ne?
Ita ce tambayar da nake yi. To wannan ita kuma tambayar ba mu buƙatar wani ya ba da amsa, bari mu tafi Ƙur'ani ya ba da amsa cewa ‘yan ta'adda ne ko ba ‘yan ta'adda ba ne. A tafi tun daga farkon bara'a, bara'atun minallahi wa rasulihi ila alladhina ahadtum minal mushrikeena fasihu fil ardi arba'ata ashhurin wa alamu annakum ghayru mu'jizillahi wa anna Allaha mukhzil kafirin wa adanun minallahi wa rasulihi ila an-nas yawm al-hajj al-akbar anna Allaha bari'un minal mushrikeena wa rasuluhu. Har aka zo inda Allah ya ce kaifa yakunu lil mushrikeena ahadun inda Allahi wa inda rasulihi illa alladhina ahadtum inda al-masjid al-haram famastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allaha yuhibbul muttaqin. Sai ya ce kaifa wa in yadhharu alaikum la yarqubu fikum illa wala dhimma yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum wa aktharuhum fasiqun. Sai ya ce ishtaru bi ayati Allahi thamanan qalilan fasaddu an sabilihi innahum sa'a ma kanu ya'malun. Sai ya ce la yarqubuna fi mu'minin illa wala zimma, ba za su kiyaye ma mumini duk wata alaka ba ko dangantaka. Sai Allah ya ce wa ula'ika humul mu'tadun, wa'annan mutanen yan ta'adda ne. Idan attempting din kashe annabi da korarsa daga garin da aka haife shi da kashe masa daga cikin wasu sahabbai da ƙwace musu dukiya bai zama ta'addanci ba, to na rantse da Allah ƙarya ne, babu ta'addanci a duniya. Billahi allazi ƙarya ne, ba ta'addanci a duniya. So amma waɗanda suka wa annabi wannan ta'addancin, ya yi sulhu da su ko bai yi sulhu da su ba? Amsa e, a wajen sulhun Hudaybiya an yi. Kuma gashi a Qur'ani a suratul Tauba aya ta 10 Allah ya ce la yarqubuna fi mu'minin illan wala zimma. Sai ya ce wa ula'ika humul mu'taduna, waɗannan su ne ‘yan ta'adda. To in wani ya ce ba a yin sulhu da ‘yan ta'adda, tambayar da nake yi, wa'annan mutanen abin da suka wa annabi da sahabbai a Makka da ƙoƙarin kashe annabi da ƙwace musu dukiya, shi ba ta'addanci ba ne? Ɗaya kenan. Da aka zo wajen za a yi sulhu, ga sharuɗan da aka sa gurin sulhun da aka zo yi. Wannan shine dalilin da yasa al-Imam Ibn al-Qayyim a cikin Zadul Ma'ad ya faɗi cewa idan mutum zai riƙo sharuɗan sulhu, to ya riƙo su daga cikin Alƙur'ani da sunna, ba daga ra'ayin mazaje ba. Mustapha, bayan sun wa annaba haka an kore shi daga garin Makka, ya zo zai shiga aka ce ba zai shiga ba. Wanda kuma malaman tafsiri suna fassara shi da shi ne fatahan mubina da Allah ya faɗa a Ƙur'ani cewa inna fatahna laka fatahan mubina. Ga sharuɗan da aka sa gurin sulhu. Sharaɗi na farko aka ce ɓangarorin guda biyu an yi alƙawari za a bar yaƙi shekara 10, wanda ya amanu fiha nasu wa yakuffu ba'duhum an ba'd, mutane za su samu aminci, sashe ya daina yaƙar sashe. Shekara nawa aka yi agreement, Mustapha?
Muna jin bayani.
Shekara 10 aka yi agreement da ɓangaren annabi da ɓangaren su. Za a daina yaƙi, ba za a yi yaƙi ba. Wannan sharaɗin da aka safa shine kuma abin da Allah ya kira ya ce fatahan mubina, buɗe mabayyani. A cikin sharaɗi na biyu da aka sa shine duk wanda ya zo wajen annabi ya baro Makka ya taho Madina, in ba da izinin waliyin shi ya zo ba, shine man ata Muhammadan min Quraishin bi ghairi izni walihi raddahu alaihim, annabi zai bayar da shi a koma da shi. Amma wa man ja'a Quraishin mimman ma'a Muhammadin lam yurduhu alai. Ka duba wani sharaɗin zalunci, Malam Fuad, su ce wai duk wanda ya baro Makka ya taho Madina wajen annabi, in ba da izinin waliyin shi ya zo wajen annabi ba, annabi zai bayar da shi a koma da shi Makka. Amma wanda ya baro Madina wajen annabi, in ya shigo Makka za su riƙe shi, ba zai koma ba. Kuma annabi ya sa hannu ya ce ya yadda. Sharaɗi na uku aka ce man ahabba an yadkhula fi aqdi Muhammadin wa ahadihi dakhala fihi. Duk wanda ke so cikin ragowar ƙabilu ya shiga ɓangaren annabi ko ya shiga ɓangaren Ƙuraishawa a sulhun nan, yana da damar ya shiga ragowar ƙabilu. Sharaɗi na huɗu, a wannan shekarar da annabi ya je, suka ce a wannan shekarar yarji'u Muhammadun bi ashabihi ila al-madinati amahu hada. Wannan shekarar da ya zo dan yi aikin hajji ko umara, suka ce ba zai shiga ba a wannan shekara. Fala yadkhulu Makkata, ba zai shiga Makka ba. Mustafa, ɗan garin ne fa, a garin aka haife shi. Aka zo aka yi attempting ɗin kashe annabi, ya zo zai shiga garin aka ce ba zai shiga ba.
Ka duba sharaɗin da aka sa na sulhu. Daga cikin sharaɗin a wannan shekaran aka ce ba zai shiga Makka ba. Wa inna ma yadkhulu Makkata fil amil qadim. Suka ce sai dai ya koma shekara mai zuwa ya dawo. Fa yuqimu fiha thalathata ayyamin. Kuma in ya shigo garin Makka zai zauna cikin ta kwana 3 ne kawai. Laisa ma'ahu silahur rakibi wasuyufu fil qub. Bai da makami, wato yana ɗauke da makami amma irin na matafi, ba makami irin na yaƙi bai shiga Makka. Mustafa, a garin nan fa aka haifi annabi ba. Aka kore shi a garin. Ya zo zai shiga ibada zai, aka ce ba zai shiga wannan shekarar ba, sai dai ya je shekara mai zuwa ya dawo. Shekarar mai zuwa ma in ya dawo, in ya shiga kwana 3 kawai zai. Kuma annabi ya sa hannu a wajen sulhun nan ya ce ya yadda. Na biyar aka ce la yustakrahu ahadun ala tarki dinihi. Ba za a tilasta mu wani ya bar addinin shi ba. Musulmi suna da ikon su bauta ma Allah a Makka in sun shigo a fili. Wa an yakuna al-islamu zahiran bi Makkata wa alla yu'dha ahadun wa la yu'ayyar. Ba za a cutar da kowa ba a wannan kwanakin guda 3, aka ce an yadda. Sharaɗi na shida aka ce babu la islala, shine ba sata, wala iglala, babu ha'inci tsakanin ɓangarorin juna. A'a, ɓangarorin duka, bal ya hatari mutarafani amwal tarfi al'akar, kowa ya girmama dukiyar kowa. Sannan sharaɗi na bakwai aka ce to ita Qurayshawa ba za ta sake taimaka ma kowa akan Annabi Muhammad ba. Su ma idan annabi yana rigima, suna rigima da wasu, annabi ba zai shiga ya taimaki wa'ancan ba akan su. Wayannan su ne sharaɗin da aka sa guda bakwai wurin sulhu. Mustapha, an gama wayannan su ne sharuɗan sulhu. An zo za a rubuta yarjejeniyar takardar wayannan sharuɗan.
Agreement.
Ga hadisi cikin Bukhari, babu shurut fil jihadi wal musalahati ma'a ahli harbi wa kitabati shurudi. Babin da ke magana sharuɗa a cikin jihadi da musalaha tare da waɗanda ake yaƙi da su da rubuta sharaɗin ya za a yi. Ya sake kawo shi a babu sulhul Hudaybiyya fil Hudaybiyya, hadisi mai lamba ta 1784, hadisin Anas, an Sabit an Anas cewa anna Quraishan salahun nabiyya sallallahu alaihi wasallama fihim Suhailu bin Amr. An zo wajen sulhun nan akwai Suhailu bin Amr. Faqala annabi, sai annabi ya ce li Ali, da Sayyidina Ali, ya ce uktub bismillahir rahmanir rahim, ka rubuta bismillahir rahmanir rahim. Qala Suhailu, sai Suhailu yake cewa amma bismillahi fama nadri ma bismillahir rahmanir rahim. Maganan a rubuta bismillahir rahmanir a takardar nan mu ba mu santa ba. Walakin uktub ma na'rifu bismika allahumma. Abinda muke so a rubuta shine a rubuta bismika allahumma. Ka duba sharaɗin zaluncin wajen sulhu. Bayan duk waɗancan sharuɗan fa, an zo rubuta takardar sulhu, amma rubuta bismillahir rahmanir rahim suka ce ba su yadda ba, ba su santa ba. Annabi ya ce a goge, a rubuta bismika allahumma. Faƙala, manzan Allah ya ƙara ce uktub min Muhammadu Rasulullahi, ka rubuta daga Muhammadu Rasulullahi. Qalu, suka ce law alimna annaka Rasulullahi lattaba'anaka, walakin uktub maka wasma abika. Inda mun san kai annabin Allah ne, ai da ba mu yaƙe ka ba, ba mu yadda ba, sai dai ka rubuta tsurar sunanka da sunan babanka. Dan Allah Musaba, ka taɓa ganin sharaɗin sulhu na zalunci a duniya irin wannan? Yanzu hatta fa sunansa na Muhammadu Rasulullahi ba a yadda a rubuta ba, sai dai a rubuta sunansa tsura Muhammadu dan Abdullahi. Kuma a wajen sulhun nan annabi ya sa hannu ya ce ya yadda. To dukkan sharaɗin da za mu sa wajen sulhu da mutanen nan, dan Allah ya kai sharaɗin da annabi ya sa tsakaninsa da wa'yancan na zalunci kuma ya yadda? Amma me yasa annabi ya yadda? Saboda an yadda kawai za a zauna lafiya shekara 10 babu rigima tsakanin ɓangarorin nan. Kuma saboda kada a keta alfarmar ɗakin Allah annabi ya yadda da wannan. To mu kuma fa rayukan mutane ake ketawa yanzu, muke so mu tsayar da ɓannan nan ta hanyar a tattauna a daina. Sannan mu ba irin wannan sharaɗin ake sawa ba na wannan na a zalunci wani wajen sa sharaɗi, ba shi ba ne wannan sharaɗin. Ina rantse maka da Allah, mutanenmu yanzu inda Yanzu ba a Qur'ani nake karantuwa ba da hadisai. Wallahi tallahi, in yadda mutanen mu suke ne, ai ko a ranan sahabbai abin da ya faru sai da abin ya musu zafi. Musafa an gama sulhun nan, sai ga Aba Jandal da Aba Basir sun gudo daga Makka a daure. Sun guzo gaban manzon Allah, sun faɗi suna kuka ɗaure da sarƙa, kuma azabtar da su ake. Sun ce Annabi ya taimake su, ga halin da suke ciki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, sai Suhailu ya ce, to yanzu sharaɗin sulhu zai fara aiki. Wannan a Aba Jandal da Aba Basir, wannan ɗana ne, ka ba mu su mu koma da su. Sahabbai hankalinsu ya tashi, ta yaya Annabi zai bayar da su a koma bayan gashi azabtar da su ake guduwa suka yi? Manzo Allah ya ce, na yi alkawari kuma Allah zai taimake ni, ba zan saba ba. Haka Annabi ya bayar da su, ya ce a koma da su. Gashi a cikin Sahihi Muslim, babu sulhul Hudaybiya fil Hudaybiya, hadisi mai lamba ta 1758. An Wa'il qala qala Sahal bin Hunayf yawm as-Siffin. Sahal bin Hunayf ya faɗa ranar yaƙin Siffin, fa qala, ya ayyuhan nas, ittahimu anfusakum, ku dinga tuhumar kanku da kawo ra'ayi cikin addini. Yace laqad kunna ma'a rasulillahi yawm al-Hudaybiyya, mun kasance tare da Annabi ranar Hudaybiya, walau nara qitalan laqatalna, lokacin da muke ganin ayyaki da yaƙin akai. Sai ya ce wa zalika fi sulhi alladhi kana bayna rasulillahi wa bainal mushrikina, saboda sulhun da ya faru tsakanin Annabi da mushrikai. Faja Umar bin Khattab, Umar dan Khattab ya zo ya samu manzon Allah, yake ce masa, ya Rasulullah, alasna ala haqqin? Ashe ba mu muke kan gaskiya ba? Wa hum ala batilin? Ashe ba su suke kan banna ba? Qala bala. Sai manzon Allah ya ce haka ne. Qala, sai ya ce alaysa qatalana fil jannati wa qatalahum fin nari? Ashe in an kashe mu, mu ba aljanna za mu taba, su ba wasu za su ba? Annabi ya ce haka ne. Qala bala. Qala, sai ce fa mima nu'ti daniyata fi dinina? To dan me za mu ɗauki kaskaci a addini? Wa narji'u, mu koma, walamma yahkumu Allahu bainana wa bainahum, ba a gwabza ba, Allah ya hukunci tsakanin mu da su. Fa qala, sai manzon Allah ya ce, Ibn al-Khattab, ya kai dan Khattab, inni rasulullahi wa lan yudayyi'uni Allah abadan. Ka sani alƙawarin da na ɗauka, ni manzon Allah ne, kuma har abada Allah ba zai tozarta ne wulaƙanta ni ba. Qala, sai ya ce fantalaka, sai Umar ɗan Khattabi sai ya ainihin wato tashi. Da ya tashi, ya ce sai ainihin wato ya tashi. Fantalaka Umaru falam yasbir mutagayyidan, sai Umar ya tashi bai yi haƙuri ba, yana ainihin wato cike da fushi. Ya tashi bai yi haƙuri ba, yana cike da fushi. Fa'ata Ababakar, ya je wajen Abubakar, fa qala, ya ce, ya Ababakar, alasna ala haqqin hum ala batilin? Ashe ba muna kan gaskiya ba, su kuma suna kan banna? Qala bala, sai ce haka ne. Sai ce qala alaysa qatalana fil jannati wa qatalahum fin nari? Qala bala. Qala, sai ce fa alama nu'ti daniyata fi dinina wa narji wa lamma yahkum Allahu bainana wa bainahum? Fa qala ya ibn al-Khattab, sai Abubakar ya ce, ya ibn al-Khattab, innahu rasulullahi wa lan yudayyi'uhu Allahu abadan. Ka sani fa mutumin nan da ya ɗauki wannan matsayi, ya yadda da wa'annan sharuɗan, manzan Allah ne, kuma abin da kaga ya tsaya akan shi, Allah ba zai taɓa wulaƙanta Annabi ba. Qala, sai ya ce fa nazala alqur'anu ala rasulillahi bil fathi, sai buɗi ya sauka a Qur'ani. Fa arsala ila Umar fa aqra'ahu iyyahu, fa qala, ya Rasulullah, aw fathun huwa? Yanzu wannan sulhun da kai tare da wannan sharaɗin a haka kuma buɗi ne? Qala, sai Annabi ya ce na'am. Sai ce fa tabat nafsuhu wa raja'a, sai ransa ta masa daɗi. Ga ayan nan a Qur'ani muna karantawa, inna fatahna laka fatahan mubina. Wannan fatahan mubina din, wannan shine buɗin fa da Allah ya wa Annabi. Wannan sulhun da aka yi, aka sa yadda a zauna lafiya shekara 10, ita ta ba Annabi damar ya zo ya karɓe garin Makka gabaki ɗayanta daga baya fa. To tambayar da nake yi da shi a nan gurin, ga aya dai na kawo cikin Suratul Tauba, aya ta 10, Allah ya ce ulaika humul mu'taduna, yan ta'adda ne. Sannan abu na biyu, wanda aka yi wa Annabi ƙoƙarin kashe shi a Makka da ƙwace masa dukiya da fitar da shi a garin, da ya zo zai shiga garin a hana shi shiga garin, ta'addanci ne ko ba ta'addanci ba ne? Sannan sharuɗan da aka sa na sulhu a ciki, Akwai zalunci ko babu? Shin mu ɗinnan a yanzu mu ne mafiya alkhairi ko Annabi da sahabbai? Mutanen da suka yaƙi Annabi su ne mafiya sharri akan waɗannan mutanen, ko waɗannan sharrin suna da sauƙi akan waɗanda suka yaƙi Annabi? To in dai wasu mutane na iya yaƙar Annabi irin wannan yaƙin, kuma in ta kama a yi sulhu da su don a zauna lafiya, to min babi aula waɗanda sulhun su bai kai na sharrin su bai kai na waɗanda suka yaƙi Annabi ba, a yi sulhu da su don a zauna lafiya. Wannan ita ce ƙa'ida ta farko, Mustapha. Wannan ita ce ƙa'ida ta farko. Abu na biyu da zan tafi a kansa, maganar da ake ta faɗa cewa suna warware alƙawari. Ya kamata masu wannan magana su sani cewa mutum ko yana warware alƙawari, warware alƙawari da shi bai sa a ce ba za a ƙulla sulhu da shi ba. A ina za mu samu wannan? Har yau shi ma dai mu koma cikin Alƙur'ani. Allah Maɗaukakin Sarki sai da ya ce inna sharrad dawabi inda Allahi alladhina kafaru fahum la yu'minun. Mafi sharrin halitta a wajen Allah waɗanda suke kafirai, waɗanda suka ƙin imani. Sai Allah ya ce alladhina ahadta minhum, waɗanda zaka kulla alƙawari da su, summa yanquduna ahadahum fi kulli marratin, sannan duk sanda ka kulla alƙawari da su sai sun warware. Allah ya ce wahum la yattaquna, ba sa jin tsoron Allah. Har Allah ya ce fa in ma tasbaqannahum fil harbi fasharrid bihim man khalfahum la'allahum yadhakkarun. Sai ya ce wa in ma takhafanna min qaumin khiyanatan fanbiz ilaihim ala sawa inna Allah la yuhibbul kha'inin. Har yazo inda ya ce wala yahsabanna alladhina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun. Yayi maganan ay tattali tawa'iddu lahum mastata'atun min quwwatin wa min ribatil khairi. Har inda Allah ya zo ya ce to tare da a waccan ayan a farko Allah ya ce alladhina ahadta minhum, wayanda in kai alƙawari da su duk sanda suka warware alƙawari, kai alƙawari da su warware, ba sa jin tsoron Allah. Amma Allah ya ce wa Annabi wa in janahu lis-salmi, idan suka karkato suka ce ai sulhu, sai ya ce fajnaha laha, kai ma ka karkata zuwa ga sulhun, wa tawakkal ala Allah, ka dogara ga Allah, innahu huwas samiul alim. Allah yana ji kuma masani ne. Allah dai da ya bada labarin cewa in an yi alkawari da su suna warwarewa, shi kuma ya ce wa Annabi wa in janahu lis-salmi, idan suka karkato suka ce ai sulhu, sai ya ce fajnaha laha, ka karkata zuwa ga sulhun ka dogara ga Allah. Sai ya ce wa in yuridu an yakda'uka, in ko suka so su yaudare ka, to fa inna hasbaka Allah, Allah ya ishe ka. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi, Allah shi ya karfafe ka da taimakonsa, sannan wa bil mu'minina, sannan ya karfafo su mu'mini da hanyar su taimaka maka. Har Allah ya ce wa in yuridu khiyanataka, in sun so su ha'ince ka, faqad kana Allah min qablu, sun taba ha'intar Allah kafin wannan lokacin, fa amkana minhum, Allah sai ya samu dama akan su, wallahu alimun hakim. To tambaya, mutanen da Annabi ya alkawari da su a Makka suna warware alkawari ko ba sa warwarewa? Warware alkawarin ya hana Annabi ya alkawari da su, ya sulhu da su? Har gashi Allah yana cewa kaifa yakunu lil mushrikeena ahadun inda Allah wa inda rasulihi illa alladhina ahadtum inda al-masjidil harami, sai ce fa mastaqamu lakum fastaqimu lahum inna Allah yuhibbul muttaqin. Har yazo ya faɗi wayancan ayoyin. To wannan ita ce nukta ta biyu. Idan da in an yi alkawari da mutum in yana warwarewa ba a alkawari da su, to fa ne mutanen da Annabi ya alkawari da su suna warware alkawari, amma Allah ya ce in suka karkato suka ce ai sulhu, kama karkata zuwa ga sulhun ka dogara ga Allah. Dan yana daga cikin maganar da wasu ke yi. Magana ta kusa da ƙarshe, Mustapha, duk da abin da zan faɗa bai ƙare ba, mu dawo ɓangaren Yahudu. Yahudun nan mutane duk sun yadda cewa su ma 'yan ta'adda ne. Wannan ba da nassin maganan Musa Yusuf Asadus Sunnah ba, da abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya nassanta a Ƙur'ani, sannan su ma ba sa cika alƙawarin. Wa idh qultum ya Musa lan nasbira ala ta'amin wahidin, tana nan aya ta 61. Har Allah subhanahu wa ta'ala ya ce zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayatin lahi. Kaga bayan kafirce ma ayoyin Allah, sannan wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqi, suna kashe annabawa babu dalili. Allah sai ce zalika bima asau, saboda saban da suka yi, wa kanu ya ataduna, kuma mutane ne yan ta'adda in ji Allah. Idan kashe wani mutum yanzu a doron ƙasa yana rayuwa ta'addanci ne, to ni dai ban san wani ta'addanci a duniya da ya kai a kama annabin Allah a kashe ba.
Amma a tambayi waɗanda suka ce ba a sulhu da 'yan ta'adda, shin ana sulhu da Bayahude ko ba a yi? Da waɗannan mutanen da ake magana ta fuskar ta'addancinsu da kama annabin Allah a kashe, wane ta'addanci ne lamba ta ɗaya? Allah ya ƙara faɗa cewa lan yadurrukum illa adha wa in yuqatilukum yuwallukum al-adbara thumma la yunsarun, har ya zo inda ya ce duribat alaihim ad-dillatu aina ma tuqifu illa bihablin min Allah wa hablin min an-nas wa ba'u bi ghadabin min Allah wa duribat alaihim al-maskana. Ya ƙara faɗar irin waɗannan, zalika bi annahum kanu yakfuruna bi ayati Allah wa yaqtuluna al-anbiya'a, suna kashe annabawa babu dalili. Allah ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'taduna, saboda abin da suka yi ‘yan ta'adda ne. Sannan Allah ya ƙara faɗa cewa qul ya ahlal kitabi la tagalu fi dinikum ghayra al-haqqi wa la tattabi'u ahwa'a qaumin qad dallu min qablu wa adallu kaseeran wa dallu an sawa'is sabil. Sai ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani isra'ila ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam. Sai ya ce zalika bima asaw wa kanu ya'taduna. Haka Allah yake faɗa, yake cewa ‘yan ta'adda ne. Sannan ga cikin aikin da Allah ya faɗa banda ta'addancin kashe annabawa, innal ladina yakfuruna bi ayati llahi wa yaqtuluna an-nabiyina bighairi haqqin, kashe annabawa babu dalili. Sannan wa yaqtuluna alladhina ya'muruna bil qisti minan nasi fabashshirhum bi azabin alim. Ga laqad sami Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun, ce ma Allah talaka ne, wa nahnu agniya, mu ne masu kuɗi. Allah ya ce sanaktubu ma qalu wa qatluhum al-anbiya'a bighairi haqqin, za mu rubuta abin da suka faɗa da kashe annabawa babu dalili, wa naqulu zuqu azabal hari. Ga laqad akadna mithaqa bani isra'ila, mun ɗauki alƙawari da bani Isra'ila, wa arsalna ilaihim rusulan, mun aiko musu da manzanni. Allah ya ce kullama da'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum, duk lokacin da Assalamu alaikum, Mustafa, magana kake ne? Assalamu alaikum.
Muna jinka, muna tare da kai Sheikh, bismillah.
Kaga Allah sai ya ce kullama da'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum fariqan kadzabu, wani ɓangare su karyata annabin, sannan wa fariqan yaqtulu, wani ɓangare su kama annabin su kashe. Sannan Allah ya haɗa musu abu biyu a wannan ayar, ga warware alƙawari, ga kafirce ma ayoyin Allah, ga kashe annabawa. Allah ya ce fa bima naqadihim misaqahum, saboda warware alƙawari da suke, wa kufurihim bi ayatin lahi, ga kafirce ma ayoyin Allah, wa qatlihim al-anbiya bi ghairi al-haqqi, bi ghairi haqqin, da kashe annabawa babu dalili, wa qawlihim qulubuna gul bal taba Allahu alaiha bi kufrihim fala yu'minuna illa qalila. To Yahudu su ma in ka dawo warware alƙawari, haka Allah yake faɗa, fa bima naqadihim misaqahum, saboda warware alƙawari da suke, Allah ya ce la'annahum, muka tsine musu albarka, waja'alna qulubahum qasiya, muka sanya zuciyarsu busasshiya, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi wa nasu haddan mimma dhukiru bihi, wala tazalu tattali'u, ba za ka gushe ba kana tsinkaye, ala kha'inatin minhum illa qalilan minhum fa'fu anhum wasfah inna Allaha yuhibbul muhsinin. Kaga wala tazalu, ba za ka gushe ba kana tsinkaye akan ha'incin da suke yi sai yan kaɗan daga cikin su. Sannan Allah ya faɗa mana cewa a kullama ahadu ahadan nabadahu fariqun minhum, yanzu duk sanda kai alƙawari da su wani ɓangare sai sun yi watsi da shi, sai ce bal aktharuhum la yu'minun. Wannan warware alƙawarin nasu ne yasa Annabi Musa ya je miƙati, kafin ya dawo sun ajiye bautar Allah sun koma bautar wani abu. Allah ya ce wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa? Allah ya ce qala hum ula'i ala asari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Me yasa kai gaugawa ka baro su? Yace Allah ai na baro su ne akan tafarkin ka, shi yasa na taho. Qala, Allah ya ce fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. Faraja Musa ila qaumihi gadbana asifa, qala ya qaumi alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana afatala alaykum al-ahdu am aradtum an yuhilla alaykum ghadabun min rabbikum fa akhlaftum maw'idi. Kaga afatala alaykum al-ahdu, lokaci alƙawarin yayi tsawo ne, shi yasa kafin in je in dawo hakkun warware alƙawarin da ke tsakaninku da Allah ta hanyar bauta masa shi shi kadai. To Yahudu suna warware alƙawari su ma, ga ta'addancin kashe annabawan Allah, wanda ko yanzu a duniya kowa yana kallon ta'addancin su, abin da ke faruwa a Isra'ila. Amma idan wani abu ya kama yanzu ana yin sulhu da su ko ba a yi? To a zo a faɗa mana a musulunci wani dalili ne ya halatta yin sulhu da Bayahudi ɗan ta'adda? Wani dalili ne ya hana a yi sulhu da waɗannan a zauna lafiya? Wani dalili ne? Magana ta ƙarshe da zan yi saboda lokaci ya ja.
Kamar yadda na ga wani ɗan uwa yanzu ya rubuto cewa inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada. Da ita zan rufe kafin in ba da dama a buɗe layi. Na farko, akwai waɗanda muka tattauna da su suna cewa inna ma adatu hasrin wa qasrin ne. Nace musu eh, haka ne, ba na ja, kayan aiki ne na taƙaita abu. Nace amma kuma ku ƙara, tana zuwa inna ma adatu hasrin wa qasrin wa jawabin, jawabi ne ga abin da ya gabace ta. Duk Qur'ani inda duk kaga inna ma bayan adatu hasrin wa qasrin akwai kuma wa jawabin. Me ke gabanta shine akwai min ajali zalika katabna ala bani Isra'ila. Saboda haka ne muka rubuta a kan bani Isra'ila, muka wajabta cewa annahu man qatala nafsan bighairi nafsin, wanda ya kashe rai ba tare da wata rai ba, au fasadin fil ardi, ko ya banna a bayan ƙasa, wanda fasadin fil ardi din ya ƙunshi kashe mutane da ƙwace musu dukiya. Sai Allah ya ce fa ka annama qatala nasa jami'a wa man ahayaha fa ka annama ahya nasa jami'a wa laqad ja'at rusuluna bil bayyinati thumma inna kaseeran minhum ba'da dhalika fil ardi, sai Allah ya ce la musrifuna, mabannata ne. Da ya gama ne sai ya ce inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu. Me ake nufi da sakamakon wanda suke yakar Allah da manzon Allah? Ai ana nufin waɗanda suke yakar masoya Allah da kuma suke yakar manzon Allah. Wannan a zahiri yake. Shin kafiran Makka sun yaƙi Allah da manzon Allah ko ba su yaƙe shi ba? Ita ce tambayar da nake yi. Yahudu suna yaƙar Allah da manzon Allah ko ba su yaƙe su ba? Ayar da suke kafa hujja da ita, wa yas'auna fil ardi fasada, suna yaɗa ɓanna a doron ƙasa ta hanyar tare mutane da ƙwace musu dukiya, an yuqattalu. To wannan an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin, wannan ana maganan in an samu ikon yi musu hukunci, asali haka ya kamata a yi musu. Amma yanzu maganar da muke yi, shin an samu damar yin haka ne? Yau shekarar matsalar nan ɗaiɗai ta fi shekara 15 matsalar nan da faruwarta. Shi yasa ƙarshen aya sai Allah ya ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim, wanda suka tuba kafin ku kai kansu, to fa alamu anna Allah ghafurur rahim, to ku sani Allah mai gafara ne mai jin ƙai. To wayanda suke fakewa da wannan ayin inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, to su koma ayar da ta zo kafin ita, min ajali dhalika katabna ala bani Isra'ila annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ardi. Yahudu su ma suna yin fasadi a doron ƙasa. Ɗaya kenan. Sannan ya sake komawa cikin Suratul Ma'ida aya ta 64, wa qalat yahudu yadullahi magalula, Yahudawa sun ce hannun Allah lankwasashe ne. Allah ya ce gullat aidihim wa lu'inu bima qalu. Sai ya ce bal yadahu mabsuutatan yunfiqu kayfa yasha'u. Sai ya ce wala yazidanna kaseeran minhum ma unzila ilayka min rabbika tughyanan wa kufra wa alqaina bainahum al-adawata wal bagda ila yawmil qiyamah. Sai ya ce kullama auqadu naran, duk sanda suka kunna wuta lil harbi dan yaki, atfa Allahu, sai su Allah ya kashe wutar. To yadda kuka kafa hujja a can wa yas'auna fil ardi fasadan, su ma Yahudu a nan Allah ya ce wa yas'auna fil ardi fasadan, shi yasa ya ce wallahu la yuhibbul mufsidin. Tambaya, idan wannan ita ce hujja da ma'anan wa yas'auna fil ardi fasadan ba za a yi sulhu da su ba, to ba za a yi sulhu da Yahuda ba, dan su ma Yahuda wa yas'auna fil ardi fasadan. Kuma dukkan ayoyin nan suna cikin sura ɗaya ne. Idan wa yas'auna fil ardi fasadan ta Yahudawa tare da haka bai hana a yi sulhu da su in ta kama, to wani dalili ne nan wa yas'auna fil ardi fasadan ta Yahudu kuka halatta yin sulhu da Yahuda, can wa yas'auna fil ardi fasadan kuka haramta yin sulhu da su? Me hujjar? Shi yasa Allah sai ya ce nan illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihim fa'lamu anna Allaha ghafurur rahim. To abin da nake so, in an buɗe layi, ba zan shiga tafasili na maganan tsaro ba, yanzu mun yi magana ne a addinance. Mustapha, tambaye da nake so kawai ban amsa idan ya shigo. Shin mutanen da suka yaƙi Annabi a Makka, suka kashe mai sahabbai, suka ƙwace musu dukiya, suka attempting kashe shi, suka kore shi daga garin, ya zo garin ya hana shi shiga, aka yi shiru da waɗannan sharuɗɗin, mutanen nan ‘yan ta'adda ne ko ba ‘yan ta'adda ba ne? Ɗaya kenan. Yahudu ‘yan ta'adda ne ko ba ‘yan ta'adda ba ne? Idan ka yadda ‘yan ta'adda kuma ta'addancinsu shine hai, to sai ka faɗa mana wani dalili ne ya halatta Yin sulhu da 'yan ta'adda lamba ta ɗaya, ya haramta yin sulhu da 'yan ta'adda lamba ta biyu? Shine kawai abin da za a ba mu amsa. Duk wanda bai da amsa in ya shigo, to da Allah kar ya bata mana lokaci. Wannan Mustapha, na yi bayani ne a gurguje saboda a ba mutane dama su shigo.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
In ka ce ba za a yi ba, to sai in ka yadda da mu yanzu da muke rayuwa mun fi Annabi da sahabbai alkhairi. Sannan waɗannan mutanen sun fi kafiran Makka sharri. To sai ka ce to tunda mun fi Annabi da sahabbai alheri, to bai kamata a yi ba.
Bai kamata a yi ba.
Ita ce kawai tambayar: waɗannan 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba ne? Eh, 'yan ta'adda ne. To wane dalili ya halatta yin sulhu da waɗannan? Wane dalili ne ya haramta sulhu da waɗannan? Shine kawai abin da nake so abin amsa.
Masha Allah.
A buɗe layi, Malam Mustapha.
To mun gode. Shaika Musa Yusuf Asadus Sunnah. Allah saka da alkhairi. Ina ce bayanatin da ya kawo yau, kunnuwana yana kan maganganun da yake yi duka. Daga manzan Allah ya yi, manzan Allah ya yi, zamanin manzan Allah an yayi, yayi, yayi. Ina ce bai zo da wani zamani 2000 kaza yi ba fa. Ya te da mu zamanin mai gidanmu, shugabanmu, fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa kai kuma ka zo za ka yi magana, kaka kawo muna misali abin da ake yin daga Russia ko Ukraine. Domin in aka ce ga abin da aka zamanin manzo Allah, shi ka zo ka ce kaman a daga kasan Brazil kuma an yi kaza, wannan ba mu karɓa. Muna so a saya inda yake muna dokan karatu, shine abin da yake ya gano musulunci, kuma dole ne a gan direction nan ya je da mu wuri ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ga kira na farkon Kibla FM. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ya suna, daga nake kira?
Sunana Ibrahim Adamu, ina kira daga Najeriya.
To Malam Ibrahim Adamu, welcome to Kibla FM. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yana jinka, mika tambaya. Ya yi magaganu da dama, ya je hujjoji, ya ce wai a bashi amsa cikin tambayoyin da ya yi. Shin waɗanda aka yi sulhu da su tsakaninsu da manzo Allah, kun yadda kaman yan ta'adda ne kuɗi? A'a, bismillah.
To alhamdulillahi, Malam Fuadu Umar, ina maka kyakkyawan fatan alkhairi da kai da iyalanka da masu bibiyar wannan tasha.
Mun gode, mun gode.
Sannan kuma ina yi wa babban malam fatan alkhairi. Ai malam ya buge aiki.
Gaskiya ne.
Malam ya buge aiki, ya yi bayanai masu muhimmanci, Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya Allah.
To Ni ina ga a fahimta ta, kamar bayanin da malam ya yi, lalle duk mutum sahihi, musamman matsalolin nan da ake, ina son in gabatar wa malam cewar wannan matsala ni ina cikin ta tsamo-tsamo, domin ni mutumin Jibiya ne.
Amin, amin, ɗan uwa.
Ka san Jibiya kuma kana da labarinta. An yi lokacin da daga Katsina zuwa Jibiya, daga Jibiya in za ka Katsina kawai sai dai iyali, kawai sai dai abin da Allah yi. Ba wai da dare ba, da rana, Malam Fa'adu. Da rana kuma tsakanin Katsina da Jibiya, musamman kasuwa tana ci ranar Lahadi. Aƙalla kana iya samun get daga Katsina zuwa Jibiya aƙalla 20 ko sama da haka na ma'aikata. Akwai kasuwar Magama tana ci ranar Alhamis, wallahi da rana suke zuwa suna tare. Ba zan taɓa mantawa ba, akwai wata tafiya da na yi. Na dawo, ran da na baro gidan na zo aka ce man ranar ma sai da suka tare kuma har suka kashe wasu. To kaga ashe wannan matsala ni ta dabaibayi ne, iyaye na, ƴan uwana duk suna cikin garin Jibiya. Gonakinmu inda muke noma, Malam Fa'adu, bai shigowa. Kuma kowa ya san haɗarin da ke tsakanin Jibiya zuwa Batsari wannan hanyar. To sannan kuma maganar sulhu, ina tabbatar maka Sheikh Musa Asadus Sunnah, na san mahimmanci da daɗin sulhu. Saboda a yanzu banan nan mun yi magana, saboda ba na gida yanzu, mun yi magana da rana wato lokacin da na kira baba na ce ban same shi ba, sai ce mana ai yana gona.
Kafin wannan akalla za a kai wata 6 an yi sulhu. Yankin Jibiya ba ka da matsala yanzu, kowane lokaci a yanzu nan za ka iya bin daga Katsina zuwa Jibiya, daga Jibiya zuwa Batsari. To kaga kenan ashe na san muhimmancin sulhu. To amma menene ni a tunanina, shin su waɗanda suke faɗa da wannan sulhun, shin sulhun ne ba su so koko a'a hanya ko matakin da kuka ɗauka na sulhun ne ba su gamsu da shi ba? Wannan gabar kenan. Sannan an yi sulhu a jihar Kaduna, jihar da malam yake. Kuma alhamdulillahi ina ga in ban manta ba, ina ga kamar har sai da aka yi da shi kan shi gwamnan ne da kuma wani sarki a cikin sarakunan nan. Shin matakan da aka ɗauka da hanyoyin da aka bi na sulhu da su wannan 'yan ta'adda a nan Kaduna, shin tambaya ta ga malam, wannan matakan da hanyoyin shin su ne kuka bi kuka ɗauka akan wancan sulhu na jihar Zamfara?
Tambaya mai kyau. Very good. To yanzu ba mu bari Sheikh Musa Yusuf Asadu Sunna a muna bayanat kan wannan tambayan nan.
Eh, Mustapha, kamar yadda na ce maka a muƙaddima, akwai abubuwan da ba zan so in keta cikin su ba idan suna da alaƙa da abin nan. Amma dai ina so ɗan uwa ya sani ni ne ta fuskar malamai ciyaman na kwamiti ta fuskar wa'annan, wato abin da ya shafi ya za a yi a daidaita din. Saboda haka irin matakan da aka ɗauka a nan, ai dama babban dalilin da ya sa kaga an samu nasarori sulhun yana yiwa saboda shi shugaban ƙasa da damuna ta yi, kafin shigowar damuna ya ga cewa akwai matsala in fa damunan nan ta wuce mutanen yankin nan ba su koma noma ba. So saboda haka ya ba da umarnin cewa duk yadda za a yi a san yadda za a komawa mutane gona. So saboda haka aka zauna aka yi tunani aka ga cewa to daga ciki shin hanyar yaƙi ne kaɗai za a bi don magance matsalar nan ko ana iya buɗe ƙofar tattaunawa? So buɗe ƙofar tattaunawa da gwada ta sai aka ga cewa tana da amfani, kuma kamar yadda dama gashi musulunci ya ba mu ka'ida cewa sulhu khair. Ko Mustapha, kowa ya san ka'idar yaƙi a duniya. Idan aka yi ta aka gama, bayan an kashe wanda za a kashe, an rusa garin da za a rusa, daga ƙarshe za ka ga dole sai an dawo an tattauna, shine matakin ƙarshe da ake ƙarewa da shi. Ita ce ƙa'ida. Su wannan matakin da kake magana, ɗan uwa, kaga cikin dama bayanin da ne na ce duk wanda kaga yana Musa abin nan ɗayan mutum bakwai ne. Wani inda bala'in yake ba a nan yake rayuwa ba, yana cikin gari cikin birni yana shan esinsa da fankarsa, ba a cikin bala'in yake ba. Saboda haka konan Birnin Gwari yadda ka faɗa shekara wajen 9 ko 10 no, bin ma hanya ya gagara ballantana a noma. Amma alhamdulillahi bana mutane sun koma gona, an yi noman da ba a taɓa yi ba bana a yankin Birnin Gwari. Alheri muka kawo wa mutane ko sharri? So yadda wasu ba su fahimta ba, na tabbatar a ci gaba da haƙuri za a fahimta. So ba dole ba ne dukkan matakan da ake bi, mutane yanki yana iya saɓawa, ɗabi'a yana iya saɓawa na mutane. To wani gurin wani abin yana iya canzawa daga nan zuwa nan, amma dai gwamnati ita take da alhakin komai. Kuma kamar yadda muka faɗa, Mustapha, yau idan za mu je guri da sunan ai sulhu mu daidaita a samu matsala, gobe gwamnati ta ce a sake komawa don a daidaita, wallahi za mu koma. Saboda yanzu duk wanda yake uba ne a gida ko shine babba, in akwai mata da aka aurar da su, za ka ga dan mace da mijinta sun yi rigima sun zo gaban ka ka warware rigimar, ba shi ke nuna maka cewa in sun sake tafiya ba za su iya yin wata rigimar ba. To matsalar da ta ɗauki lokaci ana yin ta, wani ya tsammanin daga mun je mun zauna an tattauna an warware ta rana ɗaya shikenan komai ya fita, wani abu ba zai sake shigowa ba. To yana ganin ita kanta matsalar ba a yi mata adalci ba. So wannan kenan ɗan uwa, kuma a ci gaba da yin addu'a Allah ka zaunar da mu lafiya. Amma topic ɗinmu kada mutane su sauka, Mustapha.
Wa'annan mutanen da na kawo tsakanin ɓangaren Yahudu da mutanen da suka kori Annabi a Makka, suka kashe mai sahabbai, suka ce shi ma a kashe shi, ‘yan ta'adda ne ko ba ‘yan ta'adda ba ne? In ya halatta yin sulhu da mafiya sharri, to waɗanda sharrin su bai kai na wa'ancan ba, min babu aula a zauna a yi sulhu da su a lokacin da aka ga yaƙi bai haifar da komai sai ƙarin matsala.
Ga wani kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Wa alaikum assalam, suna na Musbahu daga nan Makkatul Mukarrama.
To Malam Misbah, welcome to Kibla FM. Me ka tambaya? Ka ji tambayan da aka yi ko?
Ina gaida kafa da Umar da kuma babban malam, Malam Musa Yusuf Asad suna, Allah saka mishi da alkhairi.
Amin.
Ina yi mishi kuma
Amin, amin.
Amin, amin.
Eh, na ji malam ya ce kara fita daga maudu'i, zan iya taɓo wannan tattaunawar malam ta jiya ko kuma ba zai yi ba, dan jiya na yi ta doka har an ɗauke to kuma ban
Tun da kaji ya ce a saya kan wanga, shi ka zo kana tambaya kuma ka gan baka mishi adalci ba, ya kamata ka saya kai, Malam Misbah.
To ai tambaya ne saboda duka dai na ga kamar maudu'in ɗaya ne, shine ma sa malam ya zo yi karatun yau.
To malam zai maka Very good.
Ba maudu'in ɗaya ba ne.
Wai ba
Wanda ya zo tattauna maudu'in jiya, kaji ya faɗa cewa shi ba zai tattauna matsalar a musulunce ba.
Na'am.
Ni kuma yanzu da na tattauna ta a musulunce, na tattauna ta, shine dalilin da yasa kaji ina kawo ayoyi da hadisai.
Yawwa. To shine ni ma nake so in yi magana a wajen ɓangaren musuluncin kenan, ba ɓangaren shi abin da ya tattauna ba kenan.
Eh, ka yi magana abin da na faɗa yanzu, na tattauna yanzu.
Na'am. To shikenan malam, kana ji abin da yasa dama nake so in yi magana. Kaga yanzu wannan bayanin da ka zo kai mana. Wannan bayani ne wanda yake duk mutum, in dai mutum munsifi ne, yana da adalci, ya kamata ya fahimci me ake nufi akan wannan tattaunawa. Saboda ni wallahi malam, kaga da yanzu aya ka kawo da hadisai, ka kafa dalilai da su. To malam, in za a je aya da hadisai ma a duba halin da mutanen guraren nan suke fama, wallahi wannan sulhun za a iya yin shi alal larura.
To.
Sabida
Wato muƙaddara ma ko da a ce asali yin sulhu haramun ne, kamar yadda an san idan lalura ta zo, abin da yake na haram yana iya zama halal.
Yana iya zama halal, yawwa. Na'am. To yanzu malam, kadiba ka ga mu muna nan Makka, alhamdulillah, amma abubuwan da muke gani ranmu yana ɓaci, hankalin mu yana tashi. Muna jin ba ma jin daɗi da halin da ƴan uwanmu suke ciki. Malam, mun ga wani bidiyoyi kaman guda uku zan kafa dalili da su. Akwai wani mutum da aka zo aka same shi ana zabga mishi dorina da ko bulala ko wani abu mai kama da haka da yara 'yan mata guda biyu. An kama su. Akwai wasu guda uku su kuma suna tare, sun sa ɗaya a tsakiya, aka sa bindiga aka halbe na tsakiyar, aka ce ku je ku yar da shi. Suka je suka yar da shi. Aka ce kun tabbata mata, suka ce sun tabbata mata, aka ce to kuma haka za mu. Kuma ka diba ga malam, wallahi Malam Musa Yusuf Asad Sunna, wannan sulhun da aka yi, in ka tsaya daga haka, na rantse da Allah, wallahi tallahi ina tamani Allah Ubangiji zai shiga cikin al'amarin ka har ka bar duniya, saboda mutanen da kuka amso kadai, waɗannan waɗanda kuka ceto su daga cikin wannan bala'in, wallahi saboda su kadai, wallahi tallahi Allah zai daga muku kawa a dukkan abin da kuka yi niyya na alkhairi.
Allah ya sa haka.
Mun gode maka danwa daga Makka, Allah saka
Wannan sulhun yana da kyau, alal larura ma wannan sulhun yana da kyau.
Yanzu Mustapha
Mun gode maka, Allah saka da alkhairi. Na bismillah, Sheikh Asadus Sunnah.
Mustapha Ari, yanzu misalin da yake muna nan zaune a Najeriya nan.
Na.
Bayan da muka je can muka dawo muka karɓo mutum 32. Sai kawai aka nuna wani ya tara mutum sama da 100 da wajen 30 da wani abu tsakanin maza da mata da ƙananan yara. Hankalin Najeriya nan ta tashi, aka rasa ya za a yi. Da lokacin da ya nuna su, kafin mu nemi hanyar da za mu je mu gan shi a tattauna da shi. Sati 2, ya kai sati 2. Mustapha, da muka je muna ƙoƙarin yin aikin nan, ya za mu kuɓutar da mutanen nan. Da muka je muka zauna da shi ranar farko, bayan nasihohi da wa'azi da muka mai da jan hankali da nuna masa Allah da roƙon alfarma ya saki mutanen nan. Sai ciya yadda zai kasa mutanen nan gida uku, zai ba mu kaso ɗaya, kaso biyun yana da condition.
Mustapha, da malaman da muka je da su a ranar, rabin malaman da aka sako mutanen nan 42, na rantse da girman Allah sai da suka yi kuka saboda halin da suka ga mutane a ciki. Kaso biyun nan da aka sako su, wasu sun zo mana suna ƙoƙarin su lalata abin, wai suna maganan wai sun biya kuɗi. To kaga mu ko sun biya kuɗi, tunda ba mu suka ba kuɗi ba suka ce mu je mu kai mai dan a saki ƴan uwansu, kaga in hurɗar kuɗi ce tsakanin su da shi, mu bata shafe mu ba. Sannan an san cewa mutanen nan kana iya zuwa a kama mutum, su ce a kawo kuɗi, wanda ya kai kuɗin su riƙe shi, su ce a kawo kuɗi, wanda ya kai aka kai kuɗin saboda shi su kashe shi, duk suna yin wannan. Aka yi wannan kaso na biyu da ya yadda zai sake su, condition ɗin da ya saka ba maganar kuɗi a ciki, cewa ya lissafa wasu garuruwa, ya ce akwai ƙabilar su ko jama'ar su ta Fulani, idan suka shiga waɗannan garuruwan ana kama su a kashe. To condition ɗin kawai ga saƙon shi shine waɗannan garuruwan idan mutanen su sun shiga, su ma 'yan Najeriya ne, suna da ikon kowa ya rayu kamar yadda ake rayuwa. Su je su siyar da kayan su, su siyo abin da za su siyo su dawo, kada wanda ya sake taɓa musu mutane. Wannan shine condition ɗin da ya sa. A cikin mutanen da muka karɓo, don ka gane ba kowa ba ne ma ko ana magana kuɗi shi da su. Akwai wanda ya ce mana wallahi shine babba a gidansu, ko da aka kama shi. Daga ran da aka kama shi ya ce wallahi ya san naira miliyan 1 babu ita a gidansu da za a karɓo su. Mustapha, da yake ce mana kullum idan ya rufe ido ya kwanta, ya ce roƙon Allah yake kada Allah ya sa ya tashi.
Subhanallah.
A cikin wannan yanayin fa muka je muka karɓo bayan Allah nan. Mustapha Ad, mutanen nan suna rayuwa akan loma ɗaya ta abinci a awa 24. Mustapha Ad, ko da mutanen nan na ƙarshen nan mutum 88 da muka karɓo, ran da muka karɓo su daga inda aka sako su, su tako a ƙasa su zo inda muke, tun wajen ƙarfe 11 na safe sai wajen ƙarfe 6 na yamma suka tako inda muke. Akwai matar da tana goye da ɗa a bayanta, na rantse da Allah bata san yaron ya mutu ba sai da ta ƙara su gurmu ko da ta sauke ta ga yaron ya mutu. To ana cikin irin wannan yanayin za mu zo cikin gari, mu mun je mun ga fitinan nan da idan wanda yana zaune cikin gari bai san komai ba, mu zo mu biya mai a ta rigima, za a yi ko ba za a yi ba? A faɗa mana waɗanda duk suka ce ba za su yi ba, wani effort suka yi don fitar da al'umma daga wannan bala'in? Wane musanya suka kawo wanda ya yi daidai da namu ko sama da namu? Amma kada a sauka daga kan topic, mu koma kan topic ɗinmu. A ba mu amsa, waɗannan mutanen da suka yi wa annaba haka a Makka 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba ne? Yahudawa 'yan ta'adda ne ko ba 'yan ta'adda ba ne? Shi ne kawai amsar da muke magana.
Ya kira nan. Salamu alaikum, ya suna, daga na ke kira?
Wa alaikum salam.
Dan wa a mai da hankali a zo kusa. Na'am. Ya sunan ka, dan wa mai kira?
Sunana Abu Abdulrahman daga Najeriya.
To Malam Abu Abdulrahman, yi magana on Cable FM. Sheikh Asadi Sunna na jinka.
Assalamu alaikum.
Muna jin ka, yi magana.
Wa alaikum assalam, muna jin ka dan uwa.
Dan wa yana da matsalar network da alama. Bari mu duba ko shi ne ko dukansu ne ko ya abin yake. Ya kamata mu duba a magance abin na ya fito clearly. Dan wa, kana ji mu, kana tare da mu? Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Eh, muna jin ka, yi magana.
Ga salam network ya hana ni magana. Assalamu alaikum.
Muna jin ka, yi magana dan wa. Alaikum salam. It's obvious. Salamu alaikum.
Ni ma dai ina jin sa.
To sanda warhaka, wa ke kira, daga na ke kira?
Mr. Fuad, ina muku barka da wannan lokaci. Sunana Muhammadu Buhari daga jihar Katsina.
To muna jin ka dan wa Malam Muhammadu Buhari, ga wato Sheikh Asadi Sunna yana jin ka.
Ina ma malam namu barka da wannan.
To Malam Muhammadu Buhari, ina maka barka da zuwa, kuma ina ba da haƙuri, kai ka san dalilin, ba sai na faɗa ba.
Eh, na sani, na sani malam, na sani sosai wallahi. Allah Ubangiji ya saka maka da alheri, malam.
Amin, amin.
Wato malam, tsakani da Allah ina ƙara roƙonka ne ka rufe idonka kuma ka toshe kunnenka don Allah.
To, na gode dan uwa.
Kamar inda ka faɗa, wallahi kamar inda Malam Gaya ya sauka ɗazu, shi yankin Jibiya yake, ni ina Saudan Katsina ne. Wallahi malam, yanzu haka bayan magariba na yau ɗin nan akwai garuruwan da wallahi a nan kusa da inda nake wallahi ba su shigowa, kashe mutane ake yi, kuma duk dalilin rashin sulhu ne.
Ya salam.
Akwai gari daga Maraban Kankara zuwa cikin garin Katsina, a gwamnatance motocin gwamnati ba su bi yanzu. Saboda me? Kuma rashin sulhu ne. Saboda haka kar in cika abin nan tun daga yanayin lokaci malam, dan Allah gwamnatocin da suka sa girman kai na ba za su yi sulhu ba, amma suna so su yi a kaikaice, su gane cewa rayukan al'umman da suka zaɓe su ne ake kashewa. Tunda ku an yi wannan sulhun a Kaduna, an ga tasirin shi. To dan Allah, laifin me ku kuka yi da kuke yin wannan sulhun? Kuma masu yin wayannan maganganun a kanku, su gudumawan me suke bayarwa na kar a kashe rayukan al'umma? Tunda ku kuna yi ana ba an samu sauƙi, ba a kashe rayukan mutane. Kuma magana na na ƙarshe malam, maganan masu wannan maganan ƙungiyar Hausa, Hausawa da sauransu, Hausawa zalla da sauransu, su ji tsoron Allah, su daina sa ƙabilanci, ana siyasantar da rayukanmu ne wallahi. Wallahi nan inda muke ba a bacci, da ka wuni aiki da rana kuma da daddare ba za ka yi bacci ba, ka yi gadin kanka, ka yi gadin iyalanka da sauransu. Wanda bai cikin wannan hidiman shi ya san bala'in da ake ciki. Kuma akwai wayanda ni nake tare da su malam, wayanda su kanku suke yi kullum, amma wallahi an wayi gari da kansu suke cewa wannan sulhun da kuke neman a yi shine alheri.
Yasa mutanen Katsina da inda ake wannan ta'addanci su suna murna da sha maganin sulhu.
Suna murna.
Na'am.
Wallahi wayanda da ba sa so a yi, Mr. Fuad, yanzu suna so a yi. Saboda sun san alheri da yake ciki, saboda kullum a kashe ka, akwai inda za ka yi buhu kaza, za ka yi buhu kaza na hatsin abin da za a ci da wanda za ka sayar. Saboda wannan bala'in ba inda za ka yi ka noma yanzu. Ana cikin wani hali wanda kawai yake wannan yankin shi ya san halin da ake ciki. Saboda haka muna addu'a Allah ya ƙarfafa gwiwan ku malam, Allah Ubangiji ya rufa muku asiri.
Na gode, na gode Malam Buhari, Allah ya saka rani.
Amin, amin, amin. Wow, dan wannan yana Katsina ya ce wai su suna fata iri wannan maganar sulhu Allah ya taimaka a yi, domin wai daga Kaduna inda aka yi sulhun da kowa ya ga yadda ake zaman lafiya yanzu. Wai to wannan ake so a achieve other places nan. Ga wani kiran nan, salamu alaikum, ya suna, daga ina ke kira?
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, ya sunan ka dan uwa?
Sunana Abba bin Abba, amma ai mun uzuri saboda yanayin security, ban so in faɗa daga inda na kira.
To.
A Mr. Fahad, ina muku fata alkhairi, ina ma Malam Musa Asadus Sunnah fata alkhairi.
Muna amsawa dan uwa.
Na ni tambaya ce da Allah nake so in yi, afwan, ai min uzuri. Malam Fuad, da farko muna buƙatar masu wa'annan maganganun da farko su fito su gaya mana mu 'yan Najeriya misali me suka tanajen mana in aka daina, in aka ƙin wannan sulhu bayan Allah da ke hannu, wani aiki, wani abu suka tanajen mana wanda ya fi wannan? Yanzu plan ɗinsu shine a distracting Malam Musa su daina wannan aikin, mutane suke ce a ci gaba da kashe su, koko a'a a zanna a ci gaba da tafiyan tsutsa na security da ake a Najeriya. Wanne za a yi? In suka ce mana mu yi haƙuri mu zanna a cigaba da tafiyan tsutsa, da a yi haƙuri a zanna a cigaba da kashe mutane saboda babu yan uwansu a ciki. In kuma suka ce za su kawo mana wani abu, to muna jira su kawo mana wani abu wanda ya fi wannan. Muka wannan shine tambayan mu, su ba mu wani abu wanda ya fi wannan wanda Malam Musa Asadus Sunnah yake yi. Dan mu muna da yaƙini cewa ceto mutum, wani dan uwa ya faɗi wannan magana ɗazu, ceto mutum 150, ina ganin ko diya ake biya, ina ga diya ta kai miliyan 700 yanzu da wani abu.
A dan wa ko rago ne a za a zalunce shi ka ceto shi ma kai aiki, ko rago ne.
Sannan Masha Allah, masha Allah. So inda a ce Malam Musa Asadus Sunnah, Allah ya saka mai da alkhairi, don kuɗi yake wannan aikin.
Balle mutum.
Kila da mutu, to tunda zai mutum 150, kila gwamnati bari ta ɗauki diyan kuɗin mutum 10 ta ba shi da malaman da suka je suka yi wannan aikin. Sannan a gaya mana nawa ne aka biya Malam Musa Asadus Sunnah dai sai da rayuwar shi shiga daji gurin mutane wanda shi kanshi bai da garantin zai iya dawowa. Ya bar familin shi, ya bar ɗaliban shi, ya bar duk wani abu da ke shi don maslahan mutane. Wato rashin adalcin da muke kallon mutane suna yi shine, wato mutane ba sa kallon maslahan mutane, yanzu kawai buƙatar su da kuma ra'ayin shi suke faɗi. Mu ko mun believing ya kamata ka fara kallon maslahan mutane. Dan uwa da suka dan Katsina, Allah ya saka mai da alkhairi, na san shi ɗalibin ilimi ne. Mu muna da yaƙini cewa ko da wannan abin ba farilla ba ne, ko da bai halatta a musulunci ba, a babi na lalura, a babi na ceton rai, mu mun ɗauki ɓangaren cewa mun yadda, mun gamsu 100% wannan sulhu. Muna maku fata alkhairi, kuma Allah subhanahu wa ta'ala saka Malam Musa da alkhairi.
Amin ya Allah.
Abu na ƙarshe shine muna so malam ya toshe kunnuwan shi don Allah, duk abin da wani zai ce ya sani cewa babu wani aikin alkhairi da ya taɓa sausowa face sai shaidan ya shiga ciki ya ga wace gudunmuwa zai iya badawa.
Mun gode
So muna nan muna mashi addu'a a fili, mun burodi da kuma bayan fage. Allah subhanahu wa ta'ala saka malam da alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, amin. Ga next caller mu nan. Salamu alaikum, ya suna, daga nake kira?
Aminu wa alaikum assalam. Sunana Aliyu Muhammad, ina kiran ka daga Sokoto, Najeriya.
To dan wa, welcome to Qibla FM. Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yana jin ka kai sai mika mishi tambaya.
To, masha Allah, ina na shigo ne ina gaida malam, kuma ina wa malam fatan alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi daga abin da suke aikatawa.
Amin.
Abin da nake so in faɗa shine, to masha Allah, abin da nake so in faɗa shine na maganar sulhu, sulhu alheri ne gaskiya. Na'am, mazauna Shinkafi sun taɓa yin sulhu da Bello Turji. Kuma sulhun ya ɗau lokaci wanda abin ya ga sun ga alheri ne su da suke wannan ɓangaren, idan an ka zo musu da maganar sulhu sun yarda da shi gaskiya. Dan ni nan da muke magana da kai Malam Fuad, mun taɓa haɗuwa da Turji ido da ido, na gan shi ya gani. Shekarun baya da an kai sulhu na a garin Kware ta
To dan wa kai kana bayan ayi, kana goyon bayan sulhun ko kana baka so? Na'am.
Ai Malam Fuadu, lokacin da muka haɗu da shi Turjin akwai sulhu, bai taɓa kowa baya taɓa, bai taɓa kowa ba a taɓa shi wannan lokacin. Sai yan wata matsala da aka samu daga baya, kuma ba shi ya karya wannan ka'idar ba, mutanen a gari ne kamar su Kware da nan ƙauyukan Kware suka ɗan taɓa shi, sannan matsalar sulhun ta lalace sosai.
Amma lokacin da aka yi sulhun nan an samu sauƙi.
Lahiya lau, komai ana yi, suna shigowa cikin garin Kware, don daga garin Kware zuwa garin Turji ba nisa, zuwa Fakai ba nisa.
Na'am.
Nan ne babban gari wanda suke zuwa suna sayan abubuwa na more rayuwarsu, amma ba su taɓa kayan kowa. Daga baya sai aka ɗan samu wata matsala tsakanin su dai sai, amma duk da haka nan dai wancan alƙawalin na sulhun bai kwance shi ba, don yana ba su lamuni sosai sosai, suna iya noma da sauran abubuwa. Amma dai ba kamar wannan sulhun da aka yi wancan lokacin sosai. Wannan sulhun gaskiya mutanen Shinkafa dai in kowa bai yadda ba a abun nan, to su mutanen Shinkafa sun san wannan sulhun da an kai wancan lokacin gaskiya ya zama alheri, za ka iya zuwa ko ina. Da ni ko ne a hanya muka taɓa haɗuwa da shi da kayansa da komi da kakensa na soja da bindigarsa da komai, amma ni bai ce min komai ba. Amma duk da haka dai na ji tsoro saboda abin da ban taɓa gani ba ne a matsayina na wanda bai taɓa ganin wani da kayan soja ba da bindiga ba. Amma dai gaskiya sulhu wannan lokacin ya yi iya bakin ƙoƙari ne, yara ne ma ba su taɓa kowa. An ɗau shekara ɗaya da wani abu ba a taɓa kashe wani abu na local government ɗin ba.
Mun gode maka, Allah saka da alheri. Kuna sauraron mu on Qibla FM tare da mu Sheikh Musa Yusuf Asadus Sunnah yana amsa tambayoyi. Ga wani kira nan, salamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke kira?
Kuna magana da Alhaji Sani daga Makka.
Alhaji Sani daga Makka, sanda war haka, ya kake, ya iyali?
To ina muku fata alheri, ina yi wa malam barka da ƙoƙari. Allah ya saka da alheri.
Amin, amin.
Ina amsa, Alhaji Sani.
Bismillah.
Wallahi na ji wani shiri jiya da kuka yi kun mamaye ni, ban ji shirin nan ba sai da safe nake jin maimaicin shirin nan. Wallahi raina ya ɓaci sosai kuwa.
Me ba ta maka rai?
Da wannan bakon nan. Wallahi wannan bakon naka na jiya ya ɓata min rai ƙwarai kuwa.
Me yayi? Yi mana bayanin makadi.
A'a. To mu yanzu tsakani da Allah, abubuwan da muke gani, in na ga wani abun kwana nake ban yi bacci ba, abin da yake faruwa da 'yan uwanmu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ta yaya za a zo ana neman hanyar da za a samu wannan abu ya tsagaita? Kowace irin hanya ce, ai wajibi ne ma a bita, ba ma wai ana zancen ko ya halatta ko bai halatta, wajibi ne ma a bita saboda a tsaye da zubar da jinin al'umma da ake yi. Yanzu wannan zance da yake ta yi, yana wai menene system, me system, me system, ka isa ka je garin Zamfara ko Katsina ka riƙa gaya musu wannan system system, me za su kalle kama da wani magana wani system system?
Wannan bai dame ku ba, ku so batun wannan, ku batun sulhu kuke so, ba batun system ba.
Saboda yan uwanmu da in mun kalli abin da yake damun su, rai mu yake ɓaci, muke kwana ba mu yi bacci ba. An gani? Muke kwana ba mu yi bacci ba saboda ɓacin rai.
Ababen da muke gani ba kyau.
To ko wallahi ko alade ne ya taso ya ce zai yi wannan sulhu, in dai za a cimma nasara, wallahi mun yadda. Ka gani, alade haramun ne a cikin addinin mu. An gani?
Amma in alade ma zai zo ya yi yanda za a yi sulhu ma, kun bi alade. Ya ji yi.
Wallahi bin sa zami. Me zai hana? Wallahi bin sa zami.
Da ka gaskiya abin yana ya dame ka ƙwarai, abin da ake ciki.
Ka zo kana wani magana a menene, an je gari an yi an shiga gidan mutum ba a yi sallama ba. Dukkan yan Najeriya ne, ko daga Ogbomoso mutum ya taso ya zo, in dai ta dalilinsa za a samu sauƙi, wallahi ana maraba da shi. Ka gani, ai ya kamata wanda ya amsa suna wai dakta ya riƙa sanin menene zai faɗa. Ni abin da na fahimci zantukansa abu uku ne: ko dai akwai hasada a ciki, yana ganin shi ya kamata a kira, ba a kira shi ba.
Daga Makka ma abin da ka fahimce kenan daga Makka.
Wallahi abin da na fahimta kenan. Ni wannan bawan Allah na taɓa ganin sa ne a Facebook, kuma ta dalilin Malam Musa din na san shi. Ko ba shi ba ne, wata rana Malam Musa ya shiri da shi, yake nuna cewa duk dajin da ke Najeriya ba wanda bai shiga ba.
Shi ne Sheikh Musa, shi ne an yi haka.
Eh, shi ne Mustapha, amma dai ni ba zan ce komai akan wannan ba, ni na gama magana tun jiya.
Amma wai
To shiga dajijjikan da ya fito, me ya amfana wa Najeriya?